Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na biyu. Shi ma Yasir ɗin sauke Sahil ya daga kan cinyarsa ya fita da gudu domin jin depression ɗin da ke cikin muryar mahaifiyarsa. Ba a daɗe ba ya dawo tare da Indo suka samu har Saudatu ta riƙo antin sun fito. Na Indo ta kama mata suka yi hanyar waje. Ganin halin da ake ciki ya sa Yasir ya sake ɗiban ƙafa ya fita da gudu domin ya kira direba. Sai aka ci sa'a har Alhaji Tahir ya kira direban ya faɗa mishi halin da ake ciki. Tunda shi ya yi nisa kuma zai ɗauki lokaci kafin ya ƙaraso, duk da kuwa a take ya taso. Nan take kuwa direban ya zo yana jiran sa a daidai mashigar babban falon, suna fita duk suka faɗa motar. Yasir ma ya shiga gidan gaba ya zauna, suka zuge mota suka nufi asibiti, aka manta da Sahel a gidan. Gadan-gadan haihuwa ta zo wa Hajiya Fauziya, don haka suna isa asibiti aka shiga da ita labor room. Cikin ƙasa da minti 30 Alhaji Tahir ya ƙaraso tare da wanda yake bi, wato Alhaji Salisu mijin Hajiya Hauwa, wanda a lokacin suna tare yayi waya da Saudat. Isowarsu ba da jimawa ba Alhaji Kalabu babban yayansu shi ma ya iso. Don haka suka tsaya cirko-cirko ana zaman jiran tsammani. Kafin wani lokaci sai ga 'yan uwa mata sun ƙaraso daga gidajen ɗaukan amarya, su ma suka shiga sahu. Bayan awa ɗaya saƙo mai daɗi ya iso gare su. Hajiya Fauziya ta sauka lafiya kuma an sami 'ya mace. Tur suka yi da jin hakan, domin sun yi tsammanin namiji za ta haifa. Yadda Alhaji Tahir yake son ɗa namiji domin ya samu magaji da kuma ganin yadda yake rawar ƙafa a kan cikin nan yasa duk suka yi tunanin cewa an riga an faɗa masa cewa namiji za ta haifa. Kuma sai suka ji kwanan zancen ba haka ba. Shi ya fara shiga bayan an kai su ɗakin hutu. Nan aka gama kintsa Fauziya da ‘yarta wadda aka kwantar mata da ita a saman ƙirjinta. Da murmushi a saman fuskar sai ya ƙarasa jikin gadon. Sun baya saukewa Fauziya a kan goshinta. Daɗin hakan da ya sanya ta limshe idanu ita ma tana murmushi. Na gode Fauza, kin biya ni. Allah ya sanya ki a gidan aljanna. Labban bakinta ne ya nuna alamun ta amsa da amin, amma ba wai don ya fitar da sauti ba. Hannu ya sa da nufin ɗaukar bebin cikin kiyayewa da taka tsantsan. Nas ɗin da ta gama kintsa musu ita ta taimaka mishi ya rungume bebin a ƙirjin shi kafin ta fice domin ta ba su waje. Kallon tatsitsiyar fuskar yarinyar yayi tare da furta: "Tubarkalla, masha Allah, Fauziya ki dube ta, kyakkyawa ce sosai." Ya faɗa idanun shi a kafa akan yarinyar, kamar za su zubar da ƙwalla. "I'm sorry T, ba namiji ba ne," ta faɗa cikin kasasshiyar murya. "No Fauza, namijin ma Allah zai kawo. Idan ma Allah bai bamu ba, baby mai ta rage mu da shi. Za ta zama magajiya, kuma sarauniyar TK Kingdom. Ko baby na?" Ya faɗa yana shafa bayanta. Har cikin ran Hajiya Fauziya ta ji daɗin kalamansa. Ya matso mata da yarinyar ganin ta buɗe idanunta tana mammotsa baki. Yatsanta manuniya Fauziya ta zura a cikin tafin hannun yarinyar ta kuwa damƙe yatsan. Duk sai suka saki murmushi mai sauti. Kafin Fauziya ta ɗan jijjiga yatsar da ke hannun bebin a hankali ta furta: "Hello Raina." "Raina, sunan da kike so a sa mata kenan?" Dariya Fauziya ta yi. "A'a, yana nufin sarauniya, sarauniyar dadinta, kuma sarauniyar TK Kingdom." Suka sake sakin murmushi yayin da ƙofar ta buɗe Hajiya Lubabatu ta leƙo. "Na ce a ba mu yarinyar mu gani kafin ku gama." "A'a Adda, ku shigo don Allah." Hajiya Fauziya ta amsa tare da zare hannunta daga cikin na Raina. Shi ku Alhaji Tahir ba haka ya so ba, domin bai ƙi a ba su bebin ba. Bar su su ci gaba da zantawa domin ji yake yi kamar ya haɗiye Fauziya saboda tsananin so. Suna ganin an baiwa Hajiya Liba damar shigowa duk suka yi dandazon shigowa ɗakin, ciki har da Saudat riƙe da hannun Yasir. Har ma da Kamal da ya biyo sa a taɓa ganin mota ta fito daga gidan ta fita cikin gudu. Ga kuma Yasir a gidan gaba. Sai kuma Sahal ya fito yana kuka aka kora shi daga cikin gidan, kuma bai ga umman shi ba. Ga jikinsa gaba ɗaya duk datti. Miƙa musu bebin Alhaji Tahir yayi aka fara fasin fasin da ita. Duk wanda ya arba da ita da kuma tatsitsiyar fuskarta sai ya ambaci masha Allah. Gashi ta ware idanunta tar akan mutane tana ɗan motsa bakinta kaɗan kaɗan. Hajiya Jummai da Alhaji Salisu yake bi ita ce las ɗin karɓa a cikinsu. Sai ya zama Saudatu ce kawai bata ga fuskar bebin ba. Jira take idan sun gama su bata, amma sai Hajiya Jummai ta riƙe bebin tsam a jikinta. Ba don bata san cewa Saudatu ɗin jira take yi ba, sai don kawai ba za ta bayar ba ne. "Hajiya, bari in ɗan ga jaririyar." Saudatu ta miƙa hannu ganin bata da niyyar bata ita.
Kallon sama da ƙasa Hajiya Jummai ta yi wa Saudatu domin jin yadda take tashin tsami-tsami, saboda aikin da suka sha a cikin rana na alala. Abinka da babu turare mai ƙarfi. A maimakon ko nuna mata fuskar bebin ta yi a hannunta ba tare da ta ba wa Saudatu ɗin ba, sai cewa ta yi, "Wai me yasa kuka wani tattaro zuga kuka zo ne? Asibiti sai ka ce wani gidan biki?" Maganar ta doke ta, domin kallonta ta yi cike da mamaki, kamar cewar su ba zugar suka yi ba. Har sawa suka yi aka je aka ɗebo musu yara, kamar mai jegon ba gidan za ta koma ba. Ba dan Saudatu ba, mai bi da wani zancen ake yi ba haka ba. Ita ta taimaka min na iso asibitin nan akan lokaci. Don Allah ku ba ta Raina ta ga 'yarta. Cewar Hajiya Fauziya cikin sassanyen murya da ba za ta ɓata ran Hajiya Jummai ba, da nufin samarwa da Saudatu adalci. Amma duk da haka sai da Jummai ta ƙufula, domin gani take yi saboda an haifa wa mai dukiya 'yar so ne har matarsa take iya bata umarni a matsayinta na yayar mijinta. Wace ce kuma Raina? Kusan dukkansu suka haɗa baki wurin tambayar. Ƙasa Fauziya ta yi da kanta, domin bata san lokacin da ta yi subutar baki har sunan ya fito daga bakinta ba. Ga ta a hannunku? Sarauniyar TK Kingdom kenan. Alhaji Tahir ya ba su amsa. Rike baki Hajiya Hauwa ta yi. To, ai shi kenan mun yi kamu. Jamal, zo ka ga matarka. Ta riƙo hannun yaronta mai shekaru 9 da nufin su karɓi bebin ya ganta. Daɗa rungume Raina Hajiya Jummai ta yi a ƙirjinta. Ko kuma matar Haidar ɗina ba? Ko ta Lukman dai? Hajiya Liba da ta tsuke fuska ta faɗa. Da mamaki Hajiya Farida mai bin Hajiya Liba ta ce, "Haba yaya, Lukman mai shekaru fiye da 20 me zai yi da bebin da aka haifa yau? Ai kafin ta girma ya zama magidanci da 'ya'ya. Kuma kin ga sarauniya ta ba za ta zama kishiyar wata ba?" Alhaji Tahir ya faɗa yana karɓar yarinya daga hannun Hajiya Jummai. Shi yasa na ce Jamal ɗin dai, domin shi ne ya dace da ita. Kaga tazarar shi shekara 9 ce, an yi daidai kenan. Nan suka ci gaba da musu, a ƙarshe dai Kamal fita ya bar wajen, domin ya ga zancen na manya ne. Yarinyar da bata shaƙi iskar duniya na fiye da minti 30 ba, amma har an yi mata miji. Saudat ma har aka ƙara shekataniyar basu bata bebin ba. Daga ƙarshe ne likita ya buƙaci ganin mai jego, nan kowa ya watse aka barta. Yasir shine ƙarshen fita bayan Saudat. Har ya je bakin ƙofar ya dawo da gudu jikin inda aka kwantar da yarinyar ya kwanta ya leƙa ta. A nan ya ga ta koma bacci. Leƙa fuskar ta ya sake yi tare da taɓe baki. Taɓɗi. Ashe ma Raina mummuna ce aka wani dame mu. Ya faɗa haka ne sanadiyar jin haushin banzatarwar da aka yi wa mahaifiyarsa. Amma ji yake yi kamar ya yi tsalle ya latsa fuskar bebin. Da sauri Saudat ta dawo ta riƙo hannunsa. Yi haƙuri don Allah anti, yarinta ke damun sa wallahi. Murmushi Fauziya ta yi. Ki yi haƙuri Umman Yasir. Sannan ki zo ki ga bebin idan mun koma gida don Allah. Na gode sosai da taimakonki. Ke ma Allah ya sauke ki lafiya. Amin. Insha Allahu zan so. Saudat ta amsa mata. Sannan ta yi saurin fita da Yasir saboda likitan ya ƙaraso. Ashe an samu ƙaruwa Alhaji. Allah ya raya. Cewar Kamal da ya yi arba da Alhaji Tahir tare da Alhaji Salisu bayan sun fito daga ɗakin. Amin Kamalu. Na gode. Ya juya ya ci gaba da maganar shi da Alhaji Salisu. Sunan mahaifinsu gare shi. Amma yana shan mamaki duk lokacin da suka kira shi ga tsau babu wani sakayawa. Ganin Kamal ya ci gaba da tsayawa ya sa Alhaji Salisu ya tambaye shi. Yaya dai? Da wani abu ne? Ya san cewa yanayin da suke ciki bai dace da maganar da ke ƙunshi a bakinsa ba, amma ba shi da yadda zai yi. Ya yi neman duk yadda zai yi ya haɗu da Alhaji Tahir ɗin, amma abin ya ci tura. Yanzu kuma nan da kwana 2 ne za a rufe registration. Dama maganar makarantar Yasir ne. An fara registration ɗin NJS1, har ana neman rufewa ba mu samu damar yi ba. Rufe bakinsa ke da wuya Alhaji Salisu ya ce, "Amma baka da hankali wallahi Kamalu. Haba, mutumin da aka yi wa haihuwa a asibiti kake tambaya kuɗi?" Shiru Kamal ya yi, domin baya da ta cewa. Taɓe baki Alhaji Tahir ya yi, kafin ya zura hannu a cikin aljihun shi. Nan ya ƙirgo kuɗi kafin ya zuro 10,000 ya miƙa masa. Ga wannan, a yi masa registration ɗin, daga baya sai ka zo ka karɓi na uniform. Godiya Kamal ya yi. Yana shirin karɓa Alhaji Salisu ya saurin wabce kuɗin. Haba kai kuwa Tahir. An haifi sarauniya guda baka sallami ma'aikatan asibitin da suka taimaki matarka ba, shine zaka cire kuɗi ka bashi? Ai sai dai ya biyo daga bayan ya karɓa duka.
Gyaɗa kai Alhaji Tahir ya yi da alamun gamsuwa. To shikenan, gobe sai ka zo gida ka same ni ka karɓa gaba ɗayan. Yana gani Alhaji Salisu ya tura kuɗin a cikin aljihunsa suka juya suka yi tafiyarsu. Yayin da Kamal ya bushe a gurin cike da mamaki. Idan ba baƙin hali ba, mai Alhaji Salisu zai yi da kuɗi har ₦10,000 fi sabilillahi? Shi dai kuɗin ya san cewa ya fi ƙarfinsu, domin shi mai iya ɗauka ya bayar ne, amma kuma son zuciya ya hana ya bari a bashi. Tagumi ya yi tare da sauke ajiyar zuciya. Yana mamakin ‘yan uwan da Allah ya bashi, waɗanda ba su da buri face su gan shi a cikin tashin hankali da kuma damuwa. A hankali a hankali kamar zai yi mata tafiya haka Alhaji Tahir ke riƙe da hannun Hajiya Fauziya. Yana irga dukkan takunta cikin kiyayewa har suka shiga babban falon. Kamar daga sama aka shiga saka guda ta wata kusurwa wadda har sai da Raina da ke bacci a hannun Anti Zinatu ta ɗan firgita. Lale marhaba, lale barka da zuwan sarauniyar TK Kingdom. Cewar Aina'u, shugabar masu aikin Hajiya Fauziya, cikin ɗaga murya tana tafa hannuwa cike da nishaɗi. Sannan ta sake sakin guda. Ai ri. Tana taku da baya da baya a gaban su Alhaji Tahir da kuma Hajiya Fauziya da ke shigowa fuskar su cike da annashuwa. ‘Yar gatan mamanta, sarauniyar babanta, ‘yar kuɗi, jikar kuɗi, walwalar talakawa, babbar mace mai ƙashin arziki. Duk inda kika zauna, duk inda kika rarrafa, duk inda kika kama kika tsaya, duk inda kika taka sai ya wadata da dukiya insha Allahu. Lale marhaba da matar mai tsananin rabo. Hannu Alhaji Tahir ya lima a cikin aljihu ya ɗebo abin da ya rage ba tare da ya irga ba. Nan ya damƙa ma Aina'u, wanda hakan ya sa ta zube a kan gwiwoyinta tana yi masa godiya. Nan ta sake rangaɗa guda tare da sauran ma'aikata da suka taya ta. Daga nan suka ɗunguma da muƙarraban da suka biyo su tun daga asibiti zuwa ɗakin da aka shirya mata a ƙasa. Domin Alhaji Tahir ya yanke cewa ba za ta iya hawa saman bene zuwa ɗakin ta da ke sama ba, musamman a ɗanyen jegon da take. Sai da ya zaunar da ita a saman gadon sannan ya zauna suna fuskantar juna. Kana ya buƙaci a bashi Rena, wadda ta fara ƙananan 'yan koke-koke saboda hayaniyarsu ba za ta bar ta ta koma bacci ba. Ƙura ma Raina jaririyar kwana 2 idanu Alhaji Tahir ya yi. Gaba ɗaya dilmiya a cikin tunanin da Allah kaɗai ya san ma'anarsa. Mutanen da suka rako su kuma sun fita tanadar musu abubuwan buƙata, kamar ruwan wankan jaririyar da kuma na ita uwar. Abinci da kuma ti mai kauri da Fauziya take ɗirka tun a asibiti, domin Tahir ya hana ta shan sirki. A bisa matsawarsa ma har suka yi kwana 2 a asibitin, duk da cewa dukansu lafiya ƙalau suke, amma ya ce a tabbatar tukunna sannan kada su koma gida wani abin ya biyo baya. Mai tea, ta kira shi, sai ya ɗago idanunsa daga kan ‘yar tashi ya zuba a kan abar ƙaunar tashi, sannan ya sakar mata murmushi. Na ce wai wane suna ka sa mata? Ta tambaya domin ta san cewar ya yi mata huɗuba a yau da safe, amma kuma bai gaya mata sunan ba. Raina na saka mata. Darawa ta yi kafin ta ce, Raina suna ne? Imana, ba ke kika laƙa mata ba? Ya faɗa yana yi wa ‘yar tasa wasa tare da lakatar ɗan kumatunta. Don Allah da gaske kake ti? Ta riƙo hannun da yake wasa da shi ba tare da ta bar dariyar ba. Hafsatu sunanta, ya ce yana kallon cikin idanunta. Abin da ya yi tsammani kuwa shi ya gani. Tsananin farin ciki da jin daɗi ne ya bayyana a cikinsu. Sunan Ummi na kamayar ti? Ta tambaya cikin mamaki, domin ba ta yi tsammanin haka daga gare shi ba. Akwai mutane da yawa da suka cancanci a mayar da sunansu a cikin familin shi, amma ya tsallake har sunan tashi mahaifiyar wadda ta riga su gidan gaskiya. Ya saka sunan tata mahaifiyar. Ya gyaɗa mata kai, sai ta ƙara ƙarfin riƙon da ta yi ma hannunsa. Na gode ƙwarai da gaske ti. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Ya raya mana Hafsatu Raina. Anything for you, Habibti. Ya ɗan miƙe ya sumbaci kuncinta, yayin da Raina ta callara wata ƙara wanda har shi kansa sai da ya razana. Ya yi saurin gyara zama yana tunanin ko ya matse mata wani ɓangare na jikinta ne. Kukan take tallarawa har tana watsa ‘yan ƙananan hannunta waɗanda take cilla su zuwa sama. Ya yi saurin miƙa wa Fauziya yana faɗin, yi sauri ki bata ta sha don Allah. Ita damuwar da ta gani akan fuskar shi ne ya bata mamaki. Yanzu nan fa kafin mu baro asibiti na bata ta sha. Wai ni dan Allah Tahir, duk bayan minti 30 ake shayar da jarirai ne? Imana, ai haka abin yake.
Sai an yi haƙuri, kuma ana haɗawa da madara, kwanan nan zaki ga ta cicciko sosai. Ya matsa fuska Fauziya ta yi, bayan ta buɗe zip ɗin rigarta, sannan ta saka ma Raina mamanta a baki, wanda ta yi saurin cafka tana zuƙa kamar wadda ta kwana bata ci ba. Ɗan ciza bakinta ta yi tana mita. Ni kam wallahi na gaji. Gashi bakin maman har ya fara yi min ciwo. To ko za mu koma asibiti ne a duba ku? Saurin girgiza kai ta yi, ganin cewar da gaske yake yi. A adan Allah zai bari a hankali. Alhaji Tahir bai bar ɗakin ba, har sai da unguwar zoma ɗaya ta shigo da kayan wankan Raina ta karɓe ta, domin a wanke ta, sannan ɗayan ta shiga ban ɗaki tare da Fauziya domin a gasa mata jiki. Ba tare da ɓata lokaci ba kuma aka fara jera mata kalolin abinci, farfesun jan nama da naman kai da kuma ruwan zafi. Dukan da Saudat ta kai wa sauran da ya sauka akan kafaɗar Kamal ne ya sanya shi farkawa a gigice. Kasancewar ta kai dukan har da haushin shakar baccinsa da yake yi a hankali kwance bayan ita ta kasa rintsawa saboda zafi, ga kuma sauro, da kuma takuri irin na mai tsohon ciki. Lafiya Saudatu? Ya tambaya yana mutsutsuke idanu saboda ya samu damar kallonta da kyau, cikin ɗan hasken torchlight ɗin da batirin shi ya yi sanyi. Bata ce masa komai ba, sai tafin hannunta da ta ɗaga mishi domin ya gama taccen sauran da ya gama shan jininsa ya ƙoshi. Sauke ajiyar zuciya ya ganin tana lafiya. Yaya baki kwanta ba? Ta ina zan iya bacci a cikin wannan zafin? Ga sauro kamar za su yanki naman mutum. Ta tambaya cikin faɗa-faɗa. Ki yi haƙuri. Insha Allahu zuwa gobe zan yi ƙoƙari a haɗa wutar. Kin san registration ɗin makarantar Yasir ne shi yasa na yi kat. Har na bari NEPAr suka yanke wutar. Amma gobe zan je insha Allahu. Alhaji Tahir ya ce in je in same shi. Tsaki ta ja kawai, ta juya tana mita. Sai ya ɗauki mafici ya fara yi mata fifita. Nan da nan kuwa bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Amma sai bugu suka ji kaɗan-kaɗan a ƙofa. A ɗararra Kamal ya tashi ya ƙarasa jikin ƙofar yana tambayar waye. Bai duba lokaci ba, amma yana da tabbacin dare ya raba. Saudat ma sake tashi ta yi ta zauna ta zuba wa ƙofar idanu. Abba, Sahel ne ya gagara bacci. Cewar Yasir cikin ƙasa da murya. Cire sakatar jikin ƙofar yayi ya buɗe ta, sannan yaran suka shigo ciki ya mayar ya rufe. Riƙo hannun Sahel yayi yana tambayar abin da ya hana shi bacci. Abba, zafi. Yaron ya ce cikin muryar kuka. Ga ƙurajen zafin da suka mamaye ƙirjinsa, wuyansa da kuma goshinsa. Daɗin abin masu suna da gidan sauro da abin sai ya zame musu biyu. Je ku kwanta in fifita ku a kusa da ummanku. Da sauri Sahel ya je ya ɗale katifar ya shige jikin mahaifiyarsa. Domin dama a can ɗan ɗakin nasu mai kama da sito shimfiɗa ce suke yi a ƙasa su kwanta. Yasir ne ya kwanta a gefen mahaifinsa. Shi kuma ya zaman yi musu fifita har baccinsu ya yi nisa. Sai ya shiga nana ta istighfar da salatin Annabi akan harshensa. A haka asuba ta riske shi. Sai wuraren asuba sannan gajiya da kuma tsamin da hannunsa ya yi mishi ya sanya ya haƙura ya kwanta. Amma Saudatu bata yi saken barin shi ya makara sallar asuba ba, domin ana kira ta tashe shi. Suna dawowa daga masallaci da shi da Yasir ya yi wa Saudat sallama. Kai tsaye ya wuce kasuwa domin taya masu motar kaya sauke kayan gwari, domin a nan ne yake samun nasawa a bakin salati mai ɗan daɗi. Yasir ma botiki ya ɗauka ya fita ɗebo musu ruwa. Sai da ya sawu kusan 10 ganin rana ta fara fitowa ya sa ya karɓi kuɗi a hannun Saudatu ₦400. Nan ya shiga maƙota ya siyo musu gawayi na ₦100 da kuma ƙullin manja na 300. Yana dawowa ya juya gawayin a cikin kurfoti sannan ya nemi takarda ya saka mishi wuta. Har sadda wutar ta kama sosai kafin ya saka ruwa a madaidaiciyar tukunya ya ɗora a kai. Nan ya shiga sharar ɗakuna da kuma tsakar gida ya lailaye ko ina tas. Nan ya jawo Suhail zuwa ban ɗaki ya cuɗa shi kafin shi ma ya shiga wanka. Ya ɗauki lokaci yana tsaftace duk wata kafa ta jikin shi kafin ya fito sanye da gajeren wando. Ɗan siririn ƙirjinsa na ɗigar da ruwa a ƙasa kaɗan-kaɗan. Lokacin har ruwan da ya ɗaura ya tafasa. Saudat ta saka taliya leda ɗaya wanda ya nuna har ta nuna, domin tsiyayewa take yi a cikin kwalanda. Da shigarsa ɗaki ya goge hammatar shi da alum sannan ya saka singlet. Nan ya sanya jan riga da wandon jeans, ya fesa turarensa wanda bai wuce ₦800 zuwa 1000 ba. Sannan ya taje gashin kansa ya fito zuwa kicin. Plate ɗin taliyar sai ya ɗauka wanda ya sha manja da yaji wanda ya sha tafarnuwa da farin magi. Nan ya soka cokali mai yatsu ya fara ci cike da nutsuwa.
Yanzu yaushe zaka dawo ka fara shirin hadda? Saudat ta tambaya tana daga ƙasan bishiyar darbejiyar da ke samar musu da inuwa a tsakar gidan, wadda ta shimfiɗa tabarma tana shan hantsi. Umma, na yi tsammanin za a bari sai na haɗa kuɗin yunifom tukunna. Ya amsa yana kai kofin ruwa bakinsa. A'a, neman kuɗi ba zai hana ka karatun addini ba, Yasir. Yana nufin mun fi bawa boko muhimmanci kenan? Kuma ma ai abbanka ya ce yau zai je ya kawo insha Allahu. Kawai Yasir ya ce, kasancewar ya sanar da shi inda zai je ya kawo ɗin. Wurin da akwai, amma samu da wuya da wulaƙanci, sannan a baka abin da bai kai ya kawo ba. In ta tashi ne da su ci gaba da fafutuka su nema wa kansu kawai su dogara ga Allah ba sai ya koma ba. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.